Assalamu alaikum. Wato akwai tattauna da muka riƙa yi da ni da wani makwabci na, wato Alhaji Abubakar, wanda mun daɗe muna tattaunawa akan makomar ƙasar Palestine, duba da yadda suke cikin wani hali na kashe su da ake yi, mamayan wuraren su da sauransu, wanda aka tun 1948 ake, tun kafin 1948. Abin da ya kamata mutane masu fahimta shine ba wai matsalar Palestine da Yahudawa ba ya faro ba ne a 1948, ya faro ne tun kafin 1948, kafin ma a yi wannan partition din. Za mu zo ga wannan. So mun tattauna da shi Alhaji Abubakar, wato muna yawan tattaunawa akan abubuwa da suka shafi wato siyasar duniya da siyasar cikin gida, a inda muka riga tattaunawa akan to me ya kamata ya zama makomar ƙasar Isra'il, a menene mafitar two state solution, wato mafitar samar da ƙasa biyu tsakanin Isra'il da Palestine, da kuma illar samar da ƙasa ɗaya kamar yadda wasu ƙasashe suke ba da shawara a yi, kamar Iran, inda suka ce a fitar da ƙasa ɗaya maimakon two state solution, ba su da two state solution ba. Sannan kuma menene illan ci gaba da riƙe makami na Hamas da suke yi, yana affecting ɗin wato sama ma Palestine da 'yancin kai? Da mun tattauna da wannan da ni da Alhaji Abubakar, ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmawa akan wani bidiyo da zan yi a inda to kafin mu abin nan, bari mu ɗauko tun daga tushe yadda abubuwa suka faro a gurguje. A wannan rigima tsakanin Yahudawa da Palestine ya faro tun kafin 1948, a lokacin da ita kanta wurin ta farko tana ƙarƙashin ƙarfin ikon Ottoman Empire ne. Bayan Ottoman Empire sun gushe, sai kuma British Empire suka zo suka riƙe wannan wuri, suka riƙe wannan wuri, wato shine British Mandate. A lokacin ne aka fara samun matsaloli tsakanin su Yahudawa da Larabawa Palestine a wannan yanki, wanda kar ku manta dukkan su suna da historical tie to wannan wuri, wato suna da tarihi a wannan wuri. Da Yahudawa din da su Palestina Laraba suna da tarihi a wannan wuri. To yaƙi daban-daban ya ɗaiɗaita su, especially su Yahuda din. So daga ƙarshe, a lokacin da aka yi tunanin to ya za a ina ne za a sama su Yahudawa makoma saboda tsana da suke fuskanta a Europe, to shine aka yi tunanin to tunda suna da tie, suna da alaka historically, a tarihance a nan wurin, suka ce to za a sa masu wani wuri, aka shata masu wuri. To kafin wannan wuri, kafin wannan akwai abin da ake cewa British Peel Commission a 1937, 1937, a inda Birtaniya so ita ke da ƙarfin iko a wannan wuri, mandate ɗinta ne, ta ce to za a shata ma Isra'il wuri wanda ake tunanin historically wurinsu ne, a sannan a shata wa Falasɗina wuri, amma na Falasɗina zai fi yawa. A inda Larabawa Falasɗinawa suka ce su ba su yarda da wannan abun nan ɗin ba, ba su yarda da wannan plan ɗin da aka ce za a yi ba. To a inda wannan ya ruguje, Birtaniya da ta yi ta ga ba za ta iya ba, sai ta miƙa wa Majalisar Ɗinkin Duniya wato wannan matsala, a inda ita kuma Majalisar Ɗinkin Duniya a 1947 ta zama a United Nation, wato inda ta fito da wani ƙuduri da ake cewa Resolution 181, wato ƙuduri na 181, a inda take cewa za a partitioning wannan wuri, za a fitar wa Falasɗinawa da wurarensu, za a fitar da a Israel da wurare, a inda aka shata wa Israel daidai inda ya kamata su riƙe, aka shata wa Palestine inda ya kamata su riƙe, a inda suka mai da Jerusalem wani wuri na wanda Majalisar Ɗinkin Duniya. Daga baya aka raba Jerusalem ɗin gida biyu, West Jerusalem da East Jerusalem, a inda aka ba Israel West Jerusalem, aka ba Palestine East Jerusalem. Daga baya a 1967, bayan an gama yaƙin 1948, an sa wa Israel wuri. So 1967 Israel suka yi mamaya, suka mamaye wurare fiye da inda aka ba su, duk da dama a wannan shatawa da aka yi na wannan sama ma independence na Israel, su Palestine ba su yadda ba. A inda to aka ci gaba a haka, abin da ya taho, aka yi ta tafiya, aka yi ta yaƙi, aka yi ta gwagwarmaya, ana ta abubuwa, wanda yake daga baya su Hamas suka fito, aka yi intifada, wannan bore bore mafi tsanani da sauransu, a inda aka zo dab da za a aka zo Abraham Accord a 1993, wanda aka sama ma aka ce daga 1993 zuwa 1999 za a ba wa Falasɗinawa 'yancin kai, a inda a lokacin a karan farko su Falasɗin suka yadda, under Yasser Arafat suka yadda da wannan yarjejeniya, su ma Israel suka yadda da wannan yarjejeniya under Yitzhak Rabin, wanda daga baya aka zo aka bindige Yitzhak Rabin, wani a Yigal Amir, Wani dan gurgurzu na ƙasar Isra'il, wanda su kuma Hamas, wanda ke na muku bidiyo akan gudunmawa da Netanyahu da Isra'il suka ba wa Hamas wajen bunƙasa su don su yaƙi Fatah, don su yaƙi Yasser Arafat, wanda ke suka zo suka karfan kafa. To, su Hamas da suka fito, su kuma suka nuna gaba ɗaya ma ba su sai da wani two state solution ba, kawai a sama musu a kawai ƙasarsu ne kawai, ba zancen wani Isra'il waye, ba sai da wannan two state solution din ba. Wanda ke daga baya ita ma Iran ta zo da wannan aƙida a 1979, ta fito da wannan aƙidar cewa ba zancen two state solution, kawai a sama ma Palestina, ba zancen State of Israel. To, haka ake ta yi har yanzu. Kar kuma ta kwanan nan an yi Doha meeting. A Doha meeting an tattauna menene mafitan Palestine. A wannan attack ɗin da Israel ta kai Doha, an tattauna shi, kuma an tattauna mai mafitan Palestine, inda gaba ɗaya aka yi da a raja'a akan two state solution, inda Iran ta fito ce ita bata da two solution ba. Abin da ta yi da shi shine a yi referendum, a yi zaɓe. A ita dama abin take tunani, idan aka yi wani zaɓe da Yahudawa da Falasɗinawa, a yi zaɓe, a fitar da shugaban ƙasa, a fitar da kowa, saboda Iran ta san cewa 'yan Falasɗin sun fi yawa. Saboda a wannan ƙudurin da Iran ta fito da shi shine duk wani ɗan Falasɗin Balarabe duk inda yake wannan zaɓe ɗin, saboda sun fi Isra'il yawa. Wannan tunanin su kenan, a inda suka san idan kowa ya wannan zaɓe, Iran, Palestine su za su ci wannan zaɓe kuma za su riƙe. To, wannan solution ɗin yana da mafita. To, a wannan tattauna da muka yi da Alhaji Abubakar, mun tattauna sosai, a inda muka ga a namu tunani, a namu nazari da muka yi, muka fito, wanda ke ba lallai ba ne wasu su fahimci abin da ake nufi, kuma wasu da yawa za su fahimci abin da ke. Na farko akwai saboda na ce zan wannan bidiyo, lalle ya kamata Hamas su aje kayan yaƙin su. Idan suka aje kayan yaƙin su, sai muga kuma da menene Isra'il za ta fake da shi na afka, saboda ita kullum Isra'il abin da take cewa, ai ita Hamas suna kai masa hari, suna riƙe da makamai, suna kai masa da da suka aje makaman su, so a kai su, a kure su, a daure su da jijiyan jikin nasu. Hamas aje bindiga mu gani. In suka kuma kai wani attack, to suna da wani abu daban ne, saboda su suna fakewa da Hamas ne suke ruguza iza. Mu burin mu dama da muka yi discussion da shi wannan Alhaji Abubakar shine, burin mu shine talaka da suke shan wahala, ake kashe su, ake zidda jini, ake cikin yunwa, cikin bala'i na ƙasar Palestine. An daɗe tun 1948 ba har yanzu ana kashe talakawan wannan ƙasa. To, da haka idan Hamas din suka aje bindiga, sai muka kuma duniya ta gani, saboda yanzu an fara samun goyon baya daga Europe, an samu samun goya a Majalisar Ɗinkin Duniya, permanent five members ɗin nan guda huɗu suna supporting din Palestine. Yanzu America ita kaɗai wanda ba ta supporting a baya Palestine yanci kuma saboda Hamas. To, idan Hamas su aje bindiga, sai muka kuma da wani abu za su fake da kenan. Sannan two state solution shine, saboda Israel ba za ta yarda da wannan one state solution ba, saboda ta sani idan aka tafi aka yi zaɓe, duk Falastinawa in zai zaɓe, to za su kada Falastinawa, wanda ke Isra'il ba za su so. Haka za ta yaƙin nan. Falastina ba za ta taɓa yadda a wannan one state solution din ba. Two state solution din ma ya ka kare. To, sai a zo a goya, a mara baya a wani two state solution. Isra'il ki fice, ki naki waje, Falastina a bata yancin kai. Wannan shine mafita, saboda idan aka ce ba hakan za a ba, ita Isra'il za ta ci gaba da ruguza wannan process din, saboda abin da ya faru kenan. Ita ma America za a ci gaba da ruguza wannan process, a ci gaba. Wanda za su ci gaba da shan wahala su ne Falastinawa. Hatta Hamas ba sa shan wahalan da general Falastina suke, saboda su Hamas suna da inda suke fakewa, suna da underground tunnel da an jefo, an harbo wani abu, koma suke ƙarƙashin kasa su ɓoye. So mun wannan tattaunawa muga, so the only solution shine Hamas din su aje kayan yaƙi, mu gani da wani hujja kuma Isra'il za su yi amfani da shi. Duniya ta fara masu ca. Sannan ai two state solution din, ku fice, ku bar karkus, ba zancen Majalisar Ɗinkin Duniya ta recognizing din Palestine, ba zancen Isra'il ta kuma sa musu baki da wani abu. Ta zama ƙasa mai gashin kanta, ita ma Isra'ila. Amma in kuka an aka ce wai one state solution, ai ba zai yi ba. Da Yahudawa da Palestine su saka su kasance cikin ƙasa ɗaya, ai ba zai yi ba, saboda an daɗe ba a ga maciji, an daɗe ana an tsani juna, an daɗe ana kashe so. Dole ne su rabu, wannan dole ne. Sannan ita Isra'ila, idan ka ce ba za ta existing kuma a wannan gurin, ta dinga kawo bala'i kenan a wannan wurin. Kowa ya san da wannan. So the only solution, dama majority sun ce ai two state solution. Ita Iran ita kaɗai ta ce ita ba da, sai dai ai election wanda majority su su ci, ɗayan kuma su bi, wanda ke kusan Isra'il ba za su bi ba. So the only way shine Palestine su fice, su samu ƙasa ta gashin kansu. Alabashi Hamas su forming political party. Idan sun samu ƙasa na ƙasan kansu, Hamas da Fatah su haɗa kai su ci gaba da mulkin wannan ƙasar su. Wanda yake wannan shine muka yi tunani, muka ce to ya kamata lalle ga mafita.
Muka daɗe muna tunani, muna nazari a kai da ni da Alhaji Abubakar, wanda ke yana da muhimmanci a.